Shirin Daga Titi. Tambayar mu ta yau ita ce za mu je kan titi mu tambayi mutane, idan Dangote ya baka takardar rubuta adadin kuɗin da kake so, shin nawa mutum zai rubuta? Ku biyo ni kan titi domin jin wace irin amsa za mu samu. Yanzu idan Dangote ya baka checkbook ya ce ka rubuta adadin kuɗin da ka rubuta, nawa za ka rubuta?
Kuwa? Dab! Ai ina ganin kamar biliyan 35 sun isa.
Sun ishe ka ka gudanar?
Eh, sun ishe ni wallahi.
35.
Ba miliyan ba fa, biliyan 35.
Eh, gaskiya ba da yawa nake so ba.
To kamar nawa kake ganin za ka iya rubuta?
Bai wuce gaskiya miliyan 300 kacal ba.
Aka bani miliyan 1000 ma ta yi.
Miliyan 1000?
Eh.
Za ka rubuta?
Miliyan 1000 zan rubuta.
Zan iya rubuta kamar tiriliyan 5 haka ko 4. Ai Allah ne ya kawo.
Miliyan 5?
Yi mana.
Kutumin lesi kai. Ai sai gaba ɗaya zan sa duk abin da ke cikin account ɗin zan cire shi gaba ɗaya.
Cek ɗin ma gani nake kamar ya mun kaɗan saboda matsaloli na suna da yawa.
Ba zai ɗau cek ɗin?
Gaskiya ba zai ɗauka ba saboda matsaloli Gaskiya babu su.
Adadin kuɗin da aka sa babu su a lissafin.
La ilaha illallah. Ai wallahi cek ɗin da zai bani yayi kaɗan na rubuta adadin kuɗin da nake so.
Ba zai ma shiga.
Eh wallahi, don wallahi tiriliyan 100 nake so.
To masu kallo, da fatan kun ilmantu kuma kun nishaɗantu da wannan shiri namu, sai ku tara da ni a wani mako mai zuwa domin jin me nake tafe da shi.